Ina tsaye na ji an dafa ni a hankali ta baya. Naka juyo a sannu, yaƙin da na kai arba da wata kyakkyawar yarinya wacce kyanta ya kai a kira sa da kyau. A hankali ta sanya hannayenta cikin nawa, ta fara murza su cikin salo da yanayi mabambanci wanda a rayuwana ban taɓa sanin ma ya kasance ba. Ta kwantar da muryarta ƙasa ta fara yi min wasu kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya. Wutar lantarki. Shin wai a raye nake ko a mace? Nan da nan numfashina ya ƙara gudu, bugun zuciyata ko ya kai karce, yaƙin da natsuwana ya kai ban kwana da ni. Hankalina kuwa tuntuni ya yi min sallama. Wai shin a raye nake ko a mace? Ni dai na san cewa kalamanta sun shiga kowane gaba da saƙo da lungu na jikina, sun daddatsa jijiyoyin da ke kai jini a jikin nawa. Ya kasance babu komai face ita ɗin ita kaɗai. Idanuwanta suka makantar da gilasan da ke ɗauko gani na idanuwana, a yaƙin da numfashinta ya garmutse da nawa. Ni dai kaf a jikina bana ce ba ciwo nake yi ko dai a'a. Wato idan zaka iya siffanta a sa'ilin da yaro ya je satan nama a cikin ɗakin girki, mahaifiyarsa ta tsire shi, haka na kasance. Wato tana kalamai ne kawai, ni dai ina binta da mm ko a'a. Shin ina cewa mm ko a'a ɗin? Ni dai bana ce ba. Ban san yanayin da nake ciki ba. Ni dai na san cewa kawai na gani a kan gado tare da ita. Wani salo da yanayi ta fara tafiyar da ni wanda ya maida ni tamkar ya ɗan jariri a hannun mahaifiyarsa. A sa'ilin kuwa sai wasu tunani suka faɗo cikin zuciyata. Wata zuciyar ta fara ambato min girman Allahu Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da girman zunubin da na kasance ina aikatawa. Wata kuwa rarrashi na take yi tana min tausan cewa ina kwantar da hankali yaro, bi duniya kawai. Ai mata su ne daɗin duniya, komai ka yi da kwai istighfari. Allah ya baka ci, ya baka sha, ya tufatar da kai, sannan kuma ya baka iyaye masu kula da kai waɗanda suka sanya ka a hanyar tarbiyya. Allahu Subhanahu wata'ala ya hore maka ilimin fahimtar daidai da ba daidai ba. Ka sani ko baka da ilimin addini, ya kamata ka fahimci cewa wannan abin da kake aikatawa ba daidai ba ne. Saboda tunaninka irin wanda Allahu Subhanahu wata'ala ya saka na maka na ɗan adam ya isa ya tunatar da kai cewa wannan abin da kake aikatawa ba daidai ba ne. Shin yanzu a ce wannan ‘yarka ce ko ‘yar uwarka ce, za ka
bari a ce wani ya aikata irin wannan abin tare da ita?
Ka manta kawai, ka ci gaba da aikata abin da ya cancanta. Yanzu idan ka kai missing ɗin wannan chance ɗin, baka san cewa za ka ƙara samu ko ba za ka ƙara samu ba. Kana ganin idan ka je ka haɗu da abokanka ba za su yi ma dariya ba? Haka dai na kasance tana tafiyar da ni, sannan kuma tunani biyu na shaiɗananci da kuma na tuna Allah suna cikin zuciyata. A hankali a hankali na kasance ina fita daga cikin wannan duniyar tamu zuwa wata duniya wacce ban san ta taɓa kasancewa ba a rayuwana sai a wannan lokacin. A sabili da tafiyar da ni da take yi ta wani salo da tsari mabambanci. Tabbas haƙiƙa dukkan namijin da ya shiga komar mace irin wannan har ya iya fita, to ka tabbatar cewa Allah ne kaɗai ya ƙwace shi, ba wai dabara ko salonsa ko iyawarsa ba. Babu wani namiji da mace ba za ta iya sarrafa shi, ta tankwasa shi, ta lankwasa shi, sannan kuma ta kakkarya shi yadda take so ba, matuƙar za ta biyo mishi ta irin wannan hanya da ta kasance tana tafiyar da ni. Shi yanayin ba aljanna ba, shi kuma yanayin ba gidan wuta ba, ba sanyi ba zafi ba, ni dai ba na iya furtawa a cikin kalaman yanayin da nake ji ba. Allah yana kallon ka, yana ganin abin da kake aikatawa, kuma ka sani cewa a yanzu mutuwa za ta iya ɗaukar ka. Kuma ka sani dukkan wanda ya mutu yana aikata wani abu, za a tashe shi ne yana ci gaba da aikata wannan abu. Shin ka misalta yanzu idan Allah ya tashe ka kana aikata zina, me za ka ce masa? Nan da nan imani ya kai dirar mikiya a cikin zuciyata, ya kama mai ko ina na jikina. Wani ƙarfi da ban san ina da shi ba, nan da nan ya kasance a tare da ni, ya bani damar yin yunƙuri da kauda ta akan jikina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka nake ta furtawa a sa'ilin da naka fito daga cikin wannan ɗakin wanda muka kasance tare da ita. Ya salam, abubuwan da na kasance ina karo da su a sa'ilin fitowa daga wannan wurin haƙiƙa sun daɗa ɗugunzuma tunanina. Tabbas ƙarshen duniya ya zo. Wato idan zaka iya tunanin yadda al'amura suke faruwa a cikin Amurka, wato gurin da ake taruwa domin a aikata masha'a, ba wani kunya ba tsoron Allah, to haka ya kasance a wannan wurin.
Daga ihu sai nishi sai numfashi. Kai, wani abin idan idonka ya kalla, wallahi sai ka ji kamar ma ina a ce Allah bai kasantar da kai ka kasance har ya zuwa wannan lokacin za ka yi wannan mummunan ganin ba. Haƙiƙanin haƙiƙa, tabbas babu makawa, dukkanin mutumin kirki musulmi wanda ya kasance mai tsoron Allah ba zai taɓa yin farin ciki da wannan rana ta Valentine's Day ba. A sabili da al'amuran da ake aikatawa a cikinta, masa'ar da ake aikatawa a cikinta, abubuwan da suke faruwa a cikinta ya kai matuƙa makura wanda in har ba ka gani ba ne ba za ka iya fahimtar me nake cewa ba. Ina isowa ta wani lungu na tare da Al'amin ina fama da aikata abin da ya saba yi. Mata ne guda uku a kansa. Abin dai sai wanda ya gani. Jikina babu ƙarfi, idanuwana na ganin duhu, haka na samu naka fito da wurin. Kai tsaye na tare mai keke napep, ban ma faɗi mai yadda zan je ba naka shige. Tunda na shiga ban san yadda nake ba, babu abin da nake faɗi dai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka nake ta furtawa har sa'ilin da mai keke napep ɗin ya gaji ya tambaye ni shin ina zan je ganin shirin da naka yi. Har mun kai layinmu har zuwa ƙofar gidanmu ban ma san an isa ba. Sai da ya tunatar da ni ne sannan sai na saka hannu a cikin aljihuna na ka ɗibo kuɗin da ban san adadinsa ba na miƙa masa. Hannayena na ci gaba da kakkarwa naka isa gaban gate ɗin gidanmu naka ƙwanƙwasa. Malam Mudi ya ka buɗe min. Kamar wanda ya shaye-shaye tatile kai marisa. Haka na fara jan ƙafa har naka isa sashi na. Naka bar shi yana ta kallo na tare da tambayan wai shin me ya faru. Ina isa cikin ɗakin naka faɗa a kan gadona. Idanuwana na kallon silif a sa'ilin da al'amuran da suka faru suka fara yi min tariyar baya. Naka sanya hannayena a kan labbana. Jikina kuwa duk ya riga ya gama biyayewa da ƙanshinta. Ci gaba da yi da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, astaghfirullah, tare da faɗin alhamdulillah, ina gode wa Allah da kuɓutar da ni da ya yi daga aikata wannan masha'a.